Sauti na 13, aƙida da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ana ce masa shay'un, wato wani abu. Sai dai shi wani abu ne wanda yake baya yiwuwa a sashi cikin ƙwaƙwalwa, ba shi da iyaka. Duk abin da sake-saken zuciya ko sake-saken tunani suka riska ba Ubangiji ba ne, babu wani abu mai kama da shi. Sake-saken zuci da sake-saken ƙwaƙwalwa bayan da za a yi sirske shi, duk wani abu da suka suranta saɓaninsa ne. Sannan hankali ba shi da, ba zai iya idrakinsa ba, ba shi da haddi. Wannan shine abin da Imam al-Baqir ya zantar da wasu daga cikin sahabbansa game da su sifar Ubangiji. An tambayi Imam al-Jawad, amincin Allah ya tabbata gare shi, wato imami na tara daga halifofin manzo na Ahlul Bait, cewa shin Ubangiji wani abu ne? Sai ce eh, shi shay'un wani abu ne, ka za ka ce mishi wani abu, wato abu ne shi, samuwa ce, ma'anar abu a nan samuwa, saman me, amma ka fitar da shi daga haddin ba za a iya fahimtarsa ba, ba za a iya fahimtar kamalarsa ba ta hanyar sifarsa da kuma haddin kamanta shi da bayi. Wato duk wani abu da muka sawwara muka kamanta Ubangiji saɓanin haka ne, bayan da za a yi shiga ƙwaƙwalwa. Hakanan duk wata kamala wacce ba ta da iyaka to ta Ubangiji ce. Ubangiji yana da kamala, kada mu kore mishi kamala, shi yana da kamala. Hakanan ma Imam Sadiq, Imam al-Baqir ya zo cewa daga ruwa daga gare shi, shi ma ruwa ta 221 kenan daga Usul Kafi. Ruwayan da suka gabata da ta 219 da ta 220 ce muka faɗa, wannan kuma ta 221 yana cewa Ubangiji ya yi finta daga halittarsa, halittarsa ta yi finta daga gare shi. Me yake nufi? Ma'ana duk wani abin da aka ce masa wani abu ne, abin halitta ne in banda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Shi sam babu wani abu na daga halittarsa da yake shi ne shi, sannan babu wani abu daga halittarsa da yake shi ne shi, sannan babu wani abu daga gare shi da yake shi ne halittarsa. Kowanne yana matsayinsa. Hakanan ma Imam Sadiq ya faɗa a ruwayar da ta gabata, ruwayar da ta biyo bayanta, ruwaya ta 222 daga Usul Kafi, cewa duk abin da za a ce mishi wani abu ne in dai ba Allah ba ne, abin halitta ne. Shi ne halicci komai, girmansa ya buwaya, babu wani abu mai kama da shi. A cikin amsar da yake ba Zindiq a cikin ruwaya ta 224, Imam Sadiq yana cewa da shi bayan ya tambaye shi cewa shi Ubangiji wani abu ne, mana wani abu mana samamme ne, eh mana wani abu ne, za a iya ce mishi shayi, za a iya ce mishi wani abu. Ya ce amma sai dai shi ba jiki ba ne, ba sura ba ne, ba a riskarsa da mariskai na zahiri, ba a riskarsa da mariskai na baɗini. Ya ce annahu shay'un bi haqiqati shay'iyya, gaira annahu la jismun wala suratun wala yuhassu wala yujas wala yudraku bil hawasil khams. Ba a idrakinsa da hawasil khams, mariskai guda biyar na mutum. Kuma la tudrikuhul awham, sake-saken zuci ba sa riskarsa, wala tanqusu hudduhur, zamuna ba sa tauye shi. A ci gashi ya samu tawaya saboda daɗewa a sam. Wala tugayyirhul azman, zamuna ba sa canja shi. Sai a gan shi yana yaro, yana saurayi, ya tsufa, ya rasu, yana da rayuwa sai ya rasa, yana da wadata sai ya rasa, ko yana da rashin wadata ya samu wadata, ko yana da rashi ya samu. Babu wannan magana game da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. A cikin Amsar da ya ci gaba da bashi har ila Imam Sadiq yana akkada masa cewa faɗinsa Allahu ba yana nufin tabbatar da haruffan alif lam ha da makamancinsu ba, sai dai Ubangiji shi ma'anan ne, ma'ana samuwa ce, wa shay'in kuma wani abu ne, amma shi ne mai khaliqul ashiya wa sani'iha, mahaliccin komai wanda ya sana'anta komai. Wayannan haruffan ba su ne Allah ba, sai an ambace shi ma'ana ce da haruffa da ya kira kansa da su Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, domin ƙwaƙwalwa ta san yana da kamala. Amma ba shi ne haruffan Ar-Rahman Ar-Rahim ba, ba shi ne ma'anar da take cikin kwakwalwarmu ba ta Ar-Rahman Ar-Rahim. Wayannan sunaye domin a fahimci kamalar mara tsiyaka subhanahu wa ta'ala, shi ne Aziz, shi ne abin bautawa. Ya ci gaba da ba mutumin amsa, Imam Sadiq yana gaya masa cewa Ubangiji ba a sa shi cikin sake-saken zuci, ba ya shiga ƙwaƙwalwa, ba a riskarsa, ba shi da misali, ba shi da tamka, ba shi da jiha, ba shi da mai kama da shi, ba shi da gaɓoɓi da suka wallafa shi suka harhaɗa shi, ba shi da duk wata sifa ta ababen halittawa. Duk abin da ka sawwara a kwakwalwarka kai hattara ka da ka ɗauka shi ne Ubangiji, domin za ka iya sawwara wani abu ka ɗauka Ubangiji ka sawwara haihat, Ubangiji ya barranta da ya zamanto an sawwara shi a ƙwaƙwalwa, mustahili ne, ba zai yi ba. Imam Sadiq ya ci gaba gaya wannan sindik cewa ba a iyakance Ubangiji sai dai a tabbatar da shi. Sannan babu wani abu sai yana da inniya da ma'iyya. Ubangiji subhanahu wata'ala inniyarsa ta saba da inniyar kowane samamme. Bai yiwa samuwarsa ta yi kama da wani samamme. Samuwa ce wajiba, ba zai ba ta yi ta yi daidai da samuwa wacce take ba wajiba ba. Shi wani abu ne wanda yake ba shi da kama, ba shi da yaya, ba shi da ina, ba shi da duk yaushe, ba shi da nisba tsakanin shi da wata halittarsa. Nisbar shi guda ɗaya ce, shi ne me? Shi ne samamme wanda yake ba shi da iyaka a zatinsa da sifarsa da ayyukansa. Ba shi da wani wanda ya tamka da shi a cikin kowanne daga cikinsu. Duk wanda ya shabbaha shi da waninsa to ya mai da shi cikin ababen halitta, ba dai shi ya kamanta ba. Amma aikin sama ba irin na bayi ba ne. Bayi za su sa hannu su yi aiki da kansu, su warware abubuwa, amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba haka ba ne. Wannan sifafin ababen halitta ne. Idan wata matsala ta samu bawa, za mu ga bawa yana ƙoƙari ya warware wannan matsala ɗin ta hanyar sa hannu kai tsaye, ta hanyar sa jiki kai tsaye. Kowane abu bawa yana mubashararsa, amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala abubuwa ba sa nisanta da gare shi, da nisansu da kusancinsu duka ɗaya ne. Na sama ta bakwai bai fi kusa da shi ba fiye da na ƙasa ta bakwai. Wannan ƙasa ta bakwai da sama ta bakwai ta'abiri ne namu, amma Ubangiji a wajensa komai ya halarta. Shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala maɗaukaki yana zartar da iradarsa ne da mashi'arsa ne, shi ne fa'alun lima ya sha. Ubangiji ayyukansa da iradarsa ne da wasuɗarsa ne. Sannan kuma za mu zo a bahasin tauhidi cewa a komai Ubangiji ya wakilta wanda zai gudanar da shi, ba don gajiyawa ba, sai don tsari da Ubangiji yake da shi da kuma koyar da mu tsari. Falmudabbirati amra, da masu dabbara al'amura, wa'inda za su sauko da ruwa, wa'inda za su raba arziki, wa'inda za su raba rayuka, wa'inda za su raba abinci da abin sha, wa'inda za su raba adadin wa'inda za a ɗauran su a yau, wa'inda za su raba adadin haihuwa. Komai akwai tadbirin Ubangiji ta hannun bayinsa, amma sai abin da ya so da abin da ya umarni shi zai iya wakana. Hakanan da aka tambayi Imam al-Baqir, shin zai yiwu a ce Allah wani abu ne? Sai ce eh, In an fitar da shi daga haddin ta'til da tashbih, ba a yofintar da shi ba, an cire masa sifofin kamala, ba a kuma shabbaha shi da bayi ba. Ubangiji tsakanin haka ne, bai yiwa kama kamanta shi da bayinsa, ba zai yi ba, amma ba zai ba ka cire mishi kamala. Dukkan kamala tasa ce, shi yana saman kamala, yana saman cika, jallat kudrato subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.